Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai ina karanto muku littafin nan mai suna Rayuwar Hinaya, mallakar Pinky Lady, wato Mrs. J. Ku dai kar ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, wato ku danna alamar ƙararrawa. Ku yi mana comment, liking, sharing. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ni ce da taku kamar kullum Shamsiya Salihu Sharif, 'yar gidan Salihu, wacce zan karanto muku wannan littafi. Ku dai kawai ku ci gaba da saurare na da bibiya ta, ku ba da hankalinku da nutsuwarku. Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Hinaya, babi na 8. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka je kafin ya fara dukanta. Yana shuru sai da ta bar motsi, kana ya buɗe kicin ya janyo su waje ita da Adam kamar kayan wanki. Har tsakiyar filin gidan ya ajiye su, kana ya ce wa ma'aikatan gidan kar wanda ya taɓa su, a bar su a nan. Komawa cikin gidan yayi lokacin Hinaya ta suma. Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Kamar wata jaririya haka ya ɗauko ta a kafaɗa, jikinta duk jini. Bayan mota ya saka ta, kana ya shiga ya ja motar zuwa asibitin da Samir ke aiki. Yana shiga aka kira Samir, ya zo ya fara duba Hinaya. Ta samu karaya a hannu sai tsagewar ƙashi. Aka yi mata ɗinki a kai saboda buguwar da ta samu. Kana aka yi mata dressing ɗin goshinta da sauran raunin da ta samu. Ruwa aka ƙara mata da allurai, sai bacci take yi, bata san inda kanta yake ba. Haisam kuwa yana ƙofar room ɗin, ya kasa zaune ya kasa tsaye, zuciyarsa na tafarfasa. Likita kawai yake jira ya fito, idan har da gaske Adam fyaɗe ya ma Hinaya, wallahi sai ya kashe sa. Samir ne ya fito ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Sorry mutumina, babu abin da ya same ta, raunuka ne ta samu. Na yi mata duk abin da ya kamata. Allah bai bashi damar keta mata mutunci ba." Ajiyar zuciya ya sauke, kana ya shiga ɗakin ya duba ta. Gaba ɗaya fuskarta ta sauya kamar ba ita ba saboda azaba, bacci kawai take yi. Fitowa ya kana suka shiga ofis ɗin Samir ya zauna, Samir ne ya ce masa, "Haisam, ta yaya hakan ta faru?" Haisam ne ya ce, "Samir, bana gida, na fita zan zo wurinka. Har na kusa isowa sai na duba na ga ban ga wayata ba, shine na juya zuwa gida. Na shiga bedroom na ɗauko wayar zan kuma fita, sai na ji kamar kuka a kicin. Sai kuma na ji maganar Adam. Shine ina buɗe kicin ɗin sai na tadda su shi da Siyama sun yi mata haka." Nan ya gaya ma Samir har abin da ya yi ma Adam da Siyama, kana ya kawo Hinaya asibiti. "Haisam, wallahi ka kirawo ruwa. Ka san momi ba za ta taɓa rabuwa da kai ba, kai har ma matar taka ko? Sai ta ɗau banza saboda daɗi ba zai goyi bayan ta ba. Shawarar da zan baka shine ka ɗauke matarka ku bar gidan. Kawai ka tare cikin ɗaya daga cikin sababbin gidajenka, ka saka mata matakan tsaro marasa imani." Haisam ne ya ce, "Babu inda zan je da ita. A ita ta jawo kanta saboda biyo momi da ta da safe suka yi ta zagin juna." Samir ne ya ce, "Ita hiyanar da kanta, lalle watan cin uban momi ya kama. Allah ya aiko ma da mai rama ma faɗa. Wallahi ta yi min daidai da ta nuna mata ba ta tsoronta ko kaɗan." Haisam ne ya ce, "Aiko tana tattare da wahala ko?" Samir ne ya ce, "Babu wata wahala, kawai dai ka taya matarka faɗa da momi saboda wannan yaƙin naka ne. Na jima ina so na ga kayi aure kuma ka samu mata mai tanka ma momi." Haisam ne ya ce, "Ni fa ka daina haɗa ni da wannan yarinyar wai matata." Dariya Samir yayi kana ya ce, "In dai ana zuwa ruwa bari ake." Haisam ne ya ce, "Me haka kuma?" Samir ne ya ce, "Wata rana za ka fahimta." Wayar Haisam ce ta yi ƙara, yana dubawa ya ga daɗi ne ke kiransa. Daga wayar ya yi tare da karawa a kunnensa ya ce, "Hello daɗi." Daga ɗaya ɓangaren daɗi ya ce, "Haisam, duk inda kake ka dawo gida yanzu yanzun nan, ina jiranka." Bai ce komai ba sai ya kashe kiran, kana ya ce, "Samir, ana iya sallamar ta yanzu?" Cewa ya, "A'a, sai dai zuwa gobe." Haisam ne ya ce, "No, ba zan iya yawon zuwa asibiti ba, saboda haka zan tafi da ita gida kawai." Babu yanda Samir ya iya, haka ya rubuta mata sallama tare da bata magunguna. Har zuwa lokacin bacci take yi, ruwan da aka saka mata sun ƙare. Saboda haka ɗaukar ta yayi a kafaɗa ya fito, sai kallonsa ake, sam bai damu ba. Haushi ma suke bashi saboda baya son kallo. Yana saka ta a mota suka kama hanyar gidansu. Yana isa ko fakin bai ƙarasa yi ba momi ta yo kan motar. Yana fitowa momi ta ci kwalar rigarsa da ta ɓaci da jinin Hinaya lokacin da ya ɗauke ta zuwa asibitin. Cewa ta yi, "To tsohon macuci azzalumi mugu. Saboda tsabar mugunta shine ka naka samun ‘ya'ya? To wallahi ba zan yadda ba, sai na yi ƙarar ka, hukuma ce za ta raba ni da kai." Ransa ne ya kuma ɓaci ya janye hannayenta kana ya ce, "Ba nakasa su na so na yi ba, kashe su na so na yi in dai akan matata ne." Dadi ne ya ƙaraso wurin ya ce, "Ba na son wata sabuwar rigimar Haisam, menene su Adam suka yi maka da ka illata su haka? Wallahi Alhaji ka bani kunya. Kamata ya ka fara kifa mai marurruka kana sai ka tambaye shi. Amma saboda baka ji zafin abin da yawa ‘ya'yana ba shine ka tsaya tambayar sa, yana wa mutane wata izza da iskancin banza, dan iskan banza kawai. Wallahi ka ji na rantse in dai ba a ɗauki mataki akan Haisam ba ko wallahi sai na yi ma Haisam mugun tabo na har abada da ba zai taɓa goguwa ba." Tana gama faɗar hakan ta bar wurin. Dadi kuwa kallon Haisam yayi da jikinsa ke tsuma saboda zuciya. Har ga Allah ya san haka kawai ba zai daki su Adam har haka ba, ba tare da dalili ba.
Dafa kafaɗarsa ya kana ya ce, "Sorry babana, mu je cikin gida mu yi magana a kai ‘'yan uwanka asibiti. Masu tsaron lafiyarka sun hana kowa ya taɓa su." Ajiyar zuciya ya sauke kana ya buɗe mota ya ɗauko Hinaya. Kallon mamaki Daddy yake mai ya ce, "Ya salam, babana, menene ya same ta haka?" Shiru Haisam ya sai da suka isa babban falo ya ajiye ta kan kujera kana ya ce, "Daddy, wannan ciwon da ka gani a jikinta su Adam ne suka yi mata haka. Saboda cin amana Daddy, fyaɗe fa na tarar zai yi mata, Siyama ta riƙe mai ita. Bayan sun yi mata mugun duka sun karya mata hannu, sun tsaga mata ƙashin ƙafa, sun fasa mata kai da goshi, sai da aka yi mata ɗinki. Idan ban yi musu haka ba, me zan yi musu? A ce ƙanina ne zai yi wa matata wannan dukan har da ƙoƙarin yin fyaɗe? Ke kuma idan baki je gurin hukuma ba, to baki kai mace ba. Kafin ki yi ƙarata ni ne nan zan fara kai ƙararki da 'ya'yanki. Ke kin san ina da ƙarfin da zan saka a rufe su a gidan kurkuku, zama kuwa na har abada." Ganin yadda Haisam ya birkice lokaci ɗaya yana masifa abin da bai taɓa yi ba. Duk cin kashin da Momi ke yi mai sai yau. Daddy ne ya rabu da shi ya faɗi son ransa kana ya ce, "Kuma wallahi kika sake wani abu ya samu matata." Ya ɗauki Hinaya suka wuce fat ɗinsu. Momi kuwa na tsaye sai zara idanuwa take yi kamar bakon ɗan acaɓa. Bata taɓa zaton akwai ranar da Haisam zai iya yi mata hakan ba. Kuma ta san idan ta matsa zai aikata mata fiye da abin da ya faɗa. Kallon Daddy ta yi da ke shirin barin falon, saboda bai yi tunanin iskancin Adam ya kai haka ba, cewa ta yi, "Kaga Alhaji, ka yi mai magana ya bari a ɗauki ‘ya'yana a kai su asibiti." Daddy ne ya ce, "Na zata masifa ki ce za ta saka Haisam ya bari a kai su asibitin ai." Fat ɗin Haisam ya shigo a falo ya tadda shi ya ajiye Hinaya zai bar wurin. "Babana, ka yi haƙuri don Allah ka bari a kai su asibiti." To kawai ya ce kana ya fita tare da Daddy ya musu magana. Kana suka bari mai gadi ya saka su a mota, shi kuma ya koma ciki. Wanka ya shirya ya fito ya zauna kusa da ita. Yana kallon fuskarta da ke kumbure. A hankali ta fara motsawa alamar ta farka, amma ta ƙi buɗe idanuwan da sai hawaye ne kawai ke gangarowa alamar kuka take yi. Kawar da kansa ya kana ya ce, "Kin ga, karki dame ni da kukan ki, tashi ki wanka ki sha magani." Buɗe idanuwan da ta yi ta yunƙura za ta tashi amma ta kasa. Cikin raunin murya ta ce, "Don Allah ka taimaka min na tashi." Banza ya da ita, ganin haka sai ta yunƙura za ta tashi. Aiko ta rikito za ta faɗo ƙasa. Cikin zafin nama ya tare ta ta faɗo jikinsa. Kana ya ɗauke ta izuwa ɗakin ta ya ajiye ta gefen gado ya juya zai fita. Tsinkayo muryar ta yi tana faɗin, "Please." Muhaisam yana masifar son wannan sunan. Har wani farin ciki ya ji ya ziyarci zuciyarsa. Sai dai ya ƙara tamke fuskarsa kana ya shiga banɗaki ya haɗa mata ruwan wanka. Tunowa ya mai karaya baya wanka ya fito wayarsa ya ɗauko cikin aljihu ya kira Samir, bugu ɗaya ya ɗauka. Cewa ya, "Samir, Hina ce za ta yi wanka, kamar an ce mai karaya baya yin wanka ko?" Samir ne ya yi wata dariya kana ya ce, "MD kenan, ina ka samo wata Hina? Bani da labari." Bata fuska ya yi kamar Samir na ganin sa kana ya ce, "Kai dalla malam, sunanta ne bana iya faɗa saboda ya yi min tsawo da yawa. Kaga idan ba za ka faɗa min ba shikenan." Jin abokin nashi ya yi zuciya sai ya ce, "Sorry man, kar ka bari ta yi wanka, mantawa ne ban gaya ma ba. Ka rinka goge mata jiki da tawul, kar ka bari ta yi aiki da hannun. Saboda kada karayar ta samu matsala." Haisam ne ya ce, "Kai, wane ne zai goge mata jiki kamar wani yaronta?" Samir ne ya ce, "Kai mana, saboda kai ne mijinta, kai ne kai kaɗai sai kuma mahaifiyarta. Ku ne kawai ya dace ku ga jikinta, saboda haka please, ka ajiye komai gefe kawai ka taimaka mata." "Okay" kawai ya ce, Hinaya kuwa duk abin da suke faɗa tana jin su ta shiru. Shi kuma banɗakin ya koma ya haɗo ruwan zafi cikin roba da turarurrukan wanka kana ya ɗauko tawul ya fito. Zama ya gefenta kana ya kwantar da ita. Hannu ya saka zai cire mata riga, hannunsa na taɓa jikinta suka ji wani irin shock, janye hannunsa ya suna kallon juna. Kawar da kansa ya yi tare da kuma mai da hannunsa, ita kuma ta rufe idanuwanta. Sai rumtsa idanuwa yake yi har ya zare mata rigar, sai ya zamana daga ita sai wando da kuma ‘yar shimi. Gaba ɗayansu ƙirjinsu bugawa yake yi. Matsa tawul ɗin ya yi kana ya fara goge mata jiki. Har ya kai cikin bes ɗinta bai kula ba, sai da Hinayi ta riƙe mai hannu. Saboda idanuwansa a rufe suke, ita kuma a lokacin ta buɗe nata idon. Nan take ta ga idanuwan shi a rufe suke, wani murmushi ta kana ta sakar mai hannun tana rufe nata, shi kuma sai ya buɗe nashi. Nan da nan ya ga hannunsa inda yake, cikin sauri ya janye kana ya ce, "Dalla malama, cika min hannu, me zan yi da wannan abun? Wanda ko girma bai gama yi ba. Gaba ɗaya wa'annan ai ba za su cika min hannu ba, balantana ai maganar shan su." Hinaya kuwa kunya ce ta kama ta yanda yake gaya mata magana babu alamar kunya ko kaɗan. Ita dai bata kuma yin koda tari ba har ya kammala kana ya maida kayan cikin banɗaki. Buɗe ma'adanar kayanta yayi, wasu riga da wando na shan iska ya fitar mata. Kana ya ɗauko mata wando, zama ya kana ya cire mata bes ɗin ya saka mata wata. Kana ya saka mata riga ya cire fanta ya saka mata wani. Wani wandon ya kuma ɗaukowa iya gwiwa ya saka mata ya feshe ta da turarurruka ya bar ɗakin. Hinaya kuwa a gaba ɗaya kunya ce ta ishe ta.
Duk da tana da tabbacin muskilanci irin na Haisam ba zai taɓa bari ya kalli jikinta ba. Maganar da ya faɗa mata ce kawai ke ƙare mata yawo a kunne. Buɗe idanuwan da ta ga kayan da ya saka mata. Sai gashi ya dawo da kofin shayi ya bata ta sha, kana ya bata magani. Hinaya ce ta ce, "Na gode sosai yayin mu Haisam, Allah ya ji kan Umma." Amin kawai ya ce, kana ya fita ta raka shi da idanuwa. Yana fita ta tashi ta fito falo saboda zaman bedroom ɗin ya ishe ta. Wayarta ta duba, ta jima da cika, ta cire ta a cajin. Kana ta kunna, sai ga kuma Amna ta shigo da sallama. Amna ce ta ce, "Anti Hinaya, ya jikin? Yanzu inna Laura ke gaya min abin da ya faru, ai wallahi yaya Haisam ya min daidai." Kallon rashin fahimta Hinaya ta mata, kana ta ce, "Me yayi musu ne?" Amna ce ta ce, "Mugun duka ya musu, ya karya ma yaya Adam hannuwa duka biyu. Kana ya mai tsarki da ruwan zafi, fatar gabansa duk ta dirje. Siyama ita ma ta sha mugun duka, kamar ya karya mata kafa, haka na ji Shafa na faɗa." Wani sanyi Hinaya ta ji cikin ranta. Wayar tata ta bawa Amna, kana ta ce, "Gashi Daddy ne ya bani. Haɗi da key ɗin mota, ban san yadda ake amfani da wayar ba, ki koya mun." Amna ce ta ce, "Wow, masha Allahu, Daddy ya kyauta sosai." Nan ta koya ma Hinaya komai, da yake tana da kai nan da nan ta gane komai. Amna ce ta ce, "Yanzu idan yaya Haisam ya zo ki ce ya baki SIM sai ki saka a ciki." Okay kawai Hinaya ta ce, kana suka ci gaba da fira kafin ta ce, "Amna, ki girka mai abinci." Amna ce ta ce, "Baki da matsala, matar yaya." Hinaya ce ta ce, "Ba na son wannan sunan fa da kike faɗa min, ki daina." Amna ce ta yi dariya kana ta ce, "Okay to Anti Hina. Ko in ce Mrs. MD Haisam." Ta faɗa tana dariya har ta shige kicin ɗin. Nan ta bar Hinaya zaune tana kallon TV, Haisam kuwa yana bedroom kwance. Tunanin ummansa ne ya dawo masa sabo saboda sunan da Hinaya ta kira sa da shi. Mom kuwa suna asibiti wurin ɗora karayar da Haisam ya yi mai guda biyu. An saka mai kuma magani a bananar tasa da sauran wuraren da ya samu rauni. Ita ma Siyama haka aka yi mata, ashe ta samu karaya a ƙafa. Fuskarta da ta sha marika har bakinta ya fashe. Mom kuwa sai yawo take yi a cikin asibitin tana tunanin kalar fansan da za ta ɗauka a kan Haisam. Wayarta ta ɗauka kana ta yi kira. Lambar da ta kira ce aka ɗauka, ta ce, "Hello, Hajiya Dija, kina ina?" Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Lafiya dai Hajiya Safiya?" Mom ce ta ce, "Ina lafiya? Wannan shegen yaron tsinanne ya naka samun yara?" Hajiya Dija ce ta ce, "Wai Haisam kike magana a kai?" Mom ce ta ce, "Eh mana. Akwai wani tsinanne da ya wuce shi ne? Yanzu haka ina asibiti, ya karya min yara. Ya hallaka Adam a girmansa." Wani salati Dije ta saka kana ta ce, "Okay, wani asibitin kuke ne?" Ce mata tai, SM Hospital. Hajiya Dije ce ta ce, "To ga nan zuwa," ta kashe wayar. Ba a fi minti 30 ba sai ga Hajiya Dije ta zo. Nan take suka shiga ɗakin da aka kwantar da su Adam ta duba su kana suka zauna. Mom ce ta ƙara bata labarin duk abin da ya faru. Hajiya Dije ce ta ce, "Wallahi Hajiya Safiya, duk abin da ya faru laifinki ne, ke ce kika janyo. Da kin bi shawara ta tun farko da yanzu sai yanda kika yi da Haisam da ubansa. Amma kika ki, to yanzu a gari ya waya." Numfashi Momi ta sauke kana ta ce, "Ai kaddara ta riga fata DJ, yanzu menene mafita? Saboda a yanzu a shirye nake na aikata kowanne irin abu ne in dai buƙata ta za ta biya." DJ ce ta ce, "Yanzu wata hanya za mu bi daban, saboda waccan ta subuce mana, an yi wasa da ita. Amma ɓangaren Alhaji za a iya juya shi, shi kuma Haisam ki faɗi abin da kike so a mai da shi." Mom ce ta ce, "Ni yanzu abin da nake so shine ki je wurin bokan nan na kan dutse, ya maida min Haisam." Dakta ne ya shigo, suka yi shiru, ya duba Siyama ya fita. DJ ce ta ce, "Ni fa ban yarda da wannan likitan ba. Ba Samir ba ne abokin Haisam?" Mom ce ta ce, "Ai ni ban kula ba, wallahi da ba zan bari ya duba min 'ya'ya ba." DJ ce ta ce, "Yanzu dai raɗa min a kunne duk abin da kike so a yi wa Haisam." Nan suka yi kuskus ɗinsu kana suka fashe da dariya. Dije ce ta ce, "Amma wallahi Safiya ke muguwar ƙarshe ce." Mom ce ta ce, "Kina wasa da ni ne? Ke kin manta yanda na da uwarsa balle shi?" Dije ce ta ce, "Tabbas haka ne." Kana mom ta ce, "Wannan kawai nake so a yi mai kafin na ga abin da ya kamata a kuma yi masa. Sai Alhajin, ai shi kin san abin da nake so, ba sai na faɗa miki ba." Dije ce ta ce, "Sosai kuwa, zuwa gobe zan tafi ƙauyen, kin san tafiya ce mai nisa ai." Mom ce ta ce, "Okay, yanzu ba na account number ɗinki, zan saka miki miliyan 2." Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa a shiri na gaba. Ko dai kawai ku ci gaba da bibiyan mu akan YouTube channel ɗin nan namu, ta nan ne kaɗai za ku samu ci gaban wannan shirin namu na Rayuwar Hinaya. Haka zalika ku yi mana comment, liking, sharing, shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ni ce dai taku kamar kullum 'yar gidan Salihu nake cewa sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba.